Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So dakta, yau ga mu a ofis ɗin naka. Yau insha Allah za mu tattauna da kai mu ji yau kuma da wace irin laruran da suke faruwa cikin al'umma, sai mu ji wanne za a bamu don mutane su amfana, inda mai irin matsalar ya zo ya yi bayani, ya zo ya same ka insha Allah.
Haka yake. Assalamu alaikum jama'a, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To gaskiyar magana, yau na zo mana da tsaraba akan hanta da zuciya.
Na'am, masha Allah.
Eh, gaskiyar magana, na taɓa samun wani mutum da ya kiwata sa, sai babbar sallah ta ƙure, sai sannan sai ya kamu da ciwon hanta. Da ya kamu da ciwon hanta, aka rasa yanda za a yi. Duk wani magani da ake tunani an ba wa sannan, amma bakinsa kumfa ce take zuba, wannan alamu ne na ciwon hanta. Sai aka ba da labari na, aka ce tunda ina ba mutane, me zai hana a zo gurina ko wannan san zai warke? Cikin yardar Allah aka zo gurina, na tsara magani, kan sallah ta wannan san hantarsa ta warke cikin yardar Allah. Ana nan, su mutanen gidan suna da siriki a wani gari, ya kamu da ciwon hanta, magana ta gaskiya ya kumbura. Da ya kumbura sai suka ce to tunda na ba sa ya warke, me zai hana wancan siriki nasu shi ma a bashi? Sai na ce wannan mai sauƙi ne. Sai muka je muka yi magana ta fahimta, suka yadda ga yanda za a yi magani, na ɗora shi a kai, kuma Allah ya zo ya ba shi lafiya. Sannan ni a ɓangaren hanta ban san iya wanda ya kumbura kusan an fidda ransa ɗora shi akan magani, Allah ya ba shi lafiya cikin yardar Allah.
To masha Allah, alhamdulillah. To amma tunda mai sauraro ya ji bayanin ka na farko ka ce sa, kuma mu muna tambaya ne yanzu akan abin da ya shafi na mutane. To maganin kala ɗaya ka ba su ko kuma da bambanci, ko kuma dai kowanne maganin kana iya bayarwa cikin yarda Allah a samu sauƙi?
A shi wanda ake ba wa dabba daban, wanda ake ba wa mutum daban.
To ma'ana yanzu kana iya treatment ɗin abu biyu kenan, da na mutane da na dabbobi.
Yawwa.
To masha Allah, to shi wannan wanda ka bawa na mutanen, tsawon wani lokaci ya ɗauka Allah ya kawo waraka tashi cikin sauƙi?
Shi maganin da muka bashi kwata-kwata shi ana dafa shi kamar sau 9, ana shansa da mazar ƙwaila, za ka jiƙa shi, ba a dafa shi. Za ka riƙa shan kwaf ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Kai da kanka za ka yi wa jikinka shari'a, duk inda ka samu yini 2 kana sha, za ka gane ka samu maganin ciwon.
To cikin ikon Allah yanzu wani zai iya kamuwa ma da ciwon hanta amma bai san ya kamu da ita ba. Shin wani alamomi ne yake sawa mutum ya gane cewa ya kamu da ciwon hanta?
To shi gaskiya wani idonsa yakan ba da yalo, wani kuma hantar tana ba shi yanayi na kumburi. Idan ta kumbura za ka ga idon mutum ya ba da yalo. To wannan shi ne muke gane alaman in an zo gurin mu hantar mutum ta taɓu.
To yara suna kamuwa ne ko kuma sai manya masu shekaru?
Yara ƙananu suna iya kamuwa da hanta. Dan zan iya baka tarihi, akwai wani yaro da ya kamu da ciwon hanta, magana ta gaskiya duk wani magani da ake tunani an yi. Dan a sannan wani wanzami ne ya bada labari na, shi kuma Allah yi wa baban yaron san yaron, duk wani magani an yi amma yaron ko da yaushe jikinsa sun kinkin yake, ya kumbura.
Da kuma cikin ikon Allah da aka zo wajen
Cikin ikon Allah kuma suka zo guri na, babansa muka yi magana ta fashinta, har ma suke ce mini kada in bashi abin da ya shafi dauri. Sannan na zo na ɗora shi akan wannan magani, ya zo ya warke, ba na bin babansa ko kwabo daga cikin abin da muka yi alkawari, saɓanin yaron nan ya warke cikin yardar Allah.
To cikin ikon Allah yanzu mai sanya haɗu da kai, a wani adres za ka yi masa na don ya zo ya same ka, domin akwai masu irin matsaloli?
To ni dai ina Kano ne, kuma a ƙaramar hukumar Ungogo, a Batirawa, titin layin Madugu, Daura da gidan Alhaji Biliya, ina nan daga jikin gidansa, daga yamma rumfata an rubuta Kaucin Kaba.
To za a iya samun ka ta lamba waya ne ko kuma ta WhatsApp ko na wani abu? Tunda kaga duniyar da girma.
Haka yake.
Kuma za ka iya kai wa mutum maganin ne duk inda yake?
Eh, mukan yi babal, ba inda ba ma tura magani, har Saudiya mun tura. Da ƙasashe ƙasashe, ya danganta da yanda mutum yake so, saboda Allah ya kama zamani, ba sai ka zo inda muke ba, in ka turo mana komai za mu yi maka komai, ko mu je tasha sai mun kira ka a waya mun ji ka yi magana. Mu ce to ga kayanka nan a mota zai iso a gare ka, ba mu san iya wanda muka tura wa magani ba a yanzu.
To na albishir za ka yi wa ga kwastomominka masu zuwa da waɗanda suke kallon bidiyon nan?
To gaskiya albishir ɗin da zan musu, wannan bayani da nake ni na tabbatar wannan baiwa ce kawai Allah ya yi mun, ba daga gare ni ba ne, haka Allah ya so in yi. Ina kuma gode wa Allah da wannan baiwa da ya yi mun, kuma ban san iya jama'ar da suke zuwa in ɗora su akan magani su samu lafiya su samu waraka ba.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.